Shiru ɗin shine shi sauraro ɗin, insat, wato kai shiru, kayi shiru baka magana, a zahiri yake ta barin magana, kai baka magana. Awil ishtigal bima yashghilu an istima'ihi, ko kuma barin shagaltuwa da duk abin da zai shagaltar da kai daga sauraron shi. Amma istima'i lahu, amma sauraro ko da kunne, fa huwa an yulqi sam'ahu, shine ya saki sauraron shi, kunnen shi kenan, wa yahdhur qalbahu, ya halarto da zuciyar shi, wa yatadabbar ma yastami'u, ya riƙa la'akari da abin da kunnen shi yake ji. Fa inna min lazim, yana daga cikin abin da yake lazimi ala hadaini al-amrayni hina yutla kitabullah, a lokacin da ake karanta littafin Allah, fa innahu yanalu khairan kathira wa ilman ghaziran, zai sami ilimi da alheri masu yawa in yi haka, wa imanan mustamirran mutajaddidan, da imani wanda zai riƙa karuwa yana jaddada kanshi, wa hadiyun, da shiriya, wa basira fi dinillah, har dai zuwa ƙarshe. A taƙaice aikin ya sa sharaɗi, aikin da kake magana ba aikin da zai shagaltar da shi daga sauraro ba ne. In dai aikin da zai shagaltar da shi daga sauraro ne, ba zai yi ba. Misali kamar makin ɗin takardar yara na makaranta, kaga aiki ne, a lokacin da kake yi ƙwaƙwalwarka da komai naka dole ya tafi karanta abin ka gane menene, tunaninka zai bar ƙur'ani, ba ma za ka san ana yi ba. Na yi wannan da malaman islamiyya kan cewa la ya juzu, suna makin su kuma sa ƙur'ani suna ci. To amma su suna gani ya juzu saboda wasu dalilai, amma wannan tafsirin Sa'adi ya warware mana abu. La ya juzu, bai kamata, saboda ba za ka taɓa iya sauraro ba. Allah bai sanya zuciya biyu a jikin ɗan adam ba, zuciya ɗaya ne. Ba za ka iya, Bahaushe ya ce gudu da susan cinya, ba za su haɗu ba, sai dai ka yi guda ɗaya. Don haka yin aikin naka kamar shara ne ko wanke-wanke, wannan ba matsala. Ko aikin tuƙi kake, kana tafiya a mota kana tuƙi, wannan ba zai hana ka sauraron ba, ba zai hana ka tadabburi ba. Amma abin da yake buƙatar ƙwaƙwalwanka ka gane abu, ka yi baya kai gaba, wannan ba zai yi ba haka. Don haka kenan kowa shine zai ma kanshi shari'a, me ya dace, me bai dace ba, wanne ne za ka iya jin Ƙur'ani kana yin shi, wanne ne ba za ka iya ba. Mutum shine a haƙo bi sanin wannan abu. Allah sa mu dace. Insha Allah nan za mu dakata. Gobe akwai karatunmu na asuba insha Allah na littafin Sharhu Itiqad Usul Ahli Sunnati wal Jama'a na Lalakai, insha Allah shi za mu yi gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.